Da sauran. Saboda haka da ƙarshe akwai abin da su ma Brazil suka yi, tunda su ma Brazil a shekarun baya sun game da matsaloli irin waɗannan kafin shekara ta 2000. Saboda haka wani hanyoyi suka bi suka warware matsalolin su na matasa? Wani hanyoyi suka bi mutane fiye da miliyan 35 'yan Brazil suka samu aikin yi, suka samu sana'a, suka samu jari? Saboda haka waɗannan matakai su ne wajibi da za a ɗauka a rayuwa kuma a ga cewa yadda za su dace da al'ummar mu da ƙarshe. Kuma abin da ya shafi aikin gona, Brazil kashi 80% na tattalin arzikin da aikin gona ne da noma. Ta dogara kacal da kashi 4% na abin da ya shafi man fetur, wanda ka kwatanta da Najeriya kana magana kashi 90 ko fiye ma mun dogara da man fetur. Saboda haka ba al'ummar da a duniya za ta dogara da man fetur, musamman da muke da yawan mutane fiye da miliyan 170, a ce wannan abin da ake samu da man fetur ya isa cikin nauyin al'umma, musamman matasa.
Waila mata ne ko da yaushe ake cewa suka fi shan wahala duk lokacin da aka ce ga yanayi na tarzoma ko ga yanayi na talauci ko ga yanayi na wani al'amari wanda yake takura rayuwar bil'adama. Ta yiwu hakan na da nasaba da raunin su na halitta da kuma nauyin da yake rataye da auren na kula da yara. Gwamnatocin nan da aka kafa yanzu, tun da an samu tarzoma nan ta ko'ina, an yi abubuwa da dama, mata sun galabaita da 'ya'yansu da sauransu. Ke ganin ya kamata a kullo rayuwar mata, musamman a yankunan da aka gayyara mata?